Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na Rayuwar Yau. Kamar da yadda kuka sani, shirin Rayuwar Yau shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwa da suke da jibi da al'umma domin nemo mafita bisa doron ilimi. Suna na Hafsat Sani Muhammad, kuma kamar kullum ina tare da gawurtaccen malaminmu, Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ya ƙoƙari?
Malam Hafsat mai kara mata.
Ya al'amura?
Gode Allah, alhamdulillah.
To, Allah ya datar da mu, malam.
Amin, amin.
Malam, a wannan makon mun ɗauko wani maudu'i da dai har yanzu muna kan jerin shirye-shiryen da muke yi akan matsala wadda ta shafi auratayya, wanda har yanzu ba mu shiga cikin gundarin auren ba ma. Muna kan tattaunawa akan kamar abubuwan da suke kamar matakai wanda za a bi a shiga gidan. Malam, a wannan makon mun ɗauko wani batu wanda mutane da yawa kan tattauna a kansa, musamman ganin alfanunsa. Malam, a lokacin da namiji yake son mace, sau da dama zaka ga mata kan yi complain. Namiji sai ya ce shi ne a wannan lokacin da yake neman aurenta, sai ya ce ai a wannan lokacin yana da kamar me zan ce, me zan kirawo shi, kamar yana da control akan ita wannan yarinya 100%. Wani ya ce ba za ta fita ba sai ya sani, ba za ta yi kaza ba sai da izininsa, idan zai yi kaza ba wanda ya isa ya yi kaza. Har ma akwai wanda suke ikirarin a wannan lokacin ai ko iyayenta ma ya fi su iko da ita, saboda kawai yana son neman aurenta. Malam, yaya ya kamata alakar mace da namiji ta kasance a irin wannan lokacin kafin a shiga aure?
Alhamdulillah wahid al-qahhar al-aziz al-mannan al-jabbar al-mutakabbir khaliq kulli shay'in wa malik kulli hayyin wa mayyit khalaqa fa ahsana wa sana'a fa atqan wa qadara fa ghafara wa hakama fa akfa amma fadluhu wa ihsanu wa tamma hujjatuhu wa burhanu wa zahara amruhu wa sultanu fa subhanahu ma'azama sha'nu. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira Muhammadin sayyidil mursalin imamil muttaqin fa'adda al-amana بلغ الرسالة وأوضح الدلالة وأزاح الجهالة ونصح الأمة وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه البررة الغر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Malama Hafsa, yayin da mutum ya ɗauko matsala ta auratayya, to ba shi da iko na tankwarawa ko bankarawa wajen bayar da umarni a yi ko kar a yi, matuƙar ba abin da yake al'amur bil ma'ruf ba ne wa nahyi anil munkar.
Ma'ana umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna.
Wannan kuma ko ba wanda yake neman aurenta ba zai iya yi.
Haka.
Misali, yarinya ce ko da ƴan makwatan ku ne kai tana yin wani abu da bai dace ba, bai kamata ba, bai cancanta ba, za ka iya tsawatar da ita, kai mata nasiha. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman.
Haka.
Wannan yana babin al'amru bil ma'ruf. Amma ba ta umarni da ya neman dole ka zama kamar mijinta, wannan yana haifar da matsaloli guda uku.
To malam.
Na farko, idan aka ce mutum ya kai kuɗi, ba wai yana nuna ne cewa wai an ɗaura mai aure da mace ba.
Haka.
Domin da kai kuɗi aure ne, to da an ka kai kuɗi ka mutu, matarka za a raba gadon ka a bata.
Wani ma'aitin kan ya kai kuɗin hakan take faruwa.
To da neman auren rukuni da ta ƙara bi, a ce mutum ya zo yana neman yarinya a ce an bashi, an yadda ya zo ya nema izini. Da wannan aure ne, to da an ka faɗi ka mutu, to tana da gadon ka kamar matarka.
Kwarai ko.
Abu na biyu, auren nan zai iya zamowa a yi ko ba za a yi ba. Duk inda kuke son junanku, wata ka'ida za ta iya raba ku.
Sosai.
Ka'idojin nan guda uku, ko dai a je a yi genotype a ga ita SS, kai ma SS.
Ko AS da A.
Ko AS da SS, kin ga za a iya samun sikila.
Haka.
Abu na biyu zai iya kasancewa a'a, kana da wata cuta ta musamman, kamar irin kansa, ko ita tana da kansa mahaifa, kamar irin diabetes ko hanta, irin cututtukan da ake Waɗanda malaman lafiya ba za su yadda mutum ya tarayya da wannan abun ba.
wanda ake ɗauka.
Wannan ma zai isa a raba.
Haka.
Sannan abu na uku, ƙololuwa abin da zai iya raba ku shine kaddara.
Sosai.
Za ka iya kana neman auren yarinya, kwana ɗaya biyu Allah ya kawo wani kaddara ɗin.
Saboda shi so, kamar yadda Laraba suka faɗa, alhubbu a'ma. Shi so makaho ne kuma tsuntsu ne. Wani bawan Allah yana son wata yarinya a cikin ɗalibai na. Lokacin da ya ce yana so, je na gaya wani muna shirye da shi, Sadiq nake ce masa, da ya ce yana son wata yarinya, na ce ka bari ka yi monitoring akan ta, ka ƙara karanta ɗabi'unta da halayenta, ka ƙara kallon ta, ka ga ta maka. Na ce ka je ka irin tawa ne, ba zan faɗi shi ba saboda
Haka ne, muna duniya.
Muna duniya. Ya ce min tayi, na ce tayi, ya ce tayi. Na ce to duk da haka, ya ce shi dai kawai tafiyar ta ne bai taɓa gani ba, duk lokacin da zai ganta a zaune zai ganta.
To.
Da na turo ne, na tura ta, na ce ta je gurin sa, ta ce bani wayar sa zan yi kira. Ta je ta karɓo waya. Da ta dawo da wata kuma ta wuce ta gaba, sai ya ce a'a, ya canza wannan bata ba waccan kuma.
To, tafiya kawai ta canja ra'ayi.
Wato da Allah ya ce fankihu ma ɗin nan da nake ta faɗa, abin da zai burge ni ba shi ba ne zai burge wani. Lokutan da dama akwai abubuwan da yanzu duk mutumin da ya auren fari, yanzu duk mu ɗin nan da mu da CMD da muke da aure, I got experience, a lot experience da wanda ba shi da aure ba shi da shi.
Sosai sosai.
In na tashi aure, akwai abubuwan da da yawa a da ban san su ba, yanzu na san su. Kullum in baka da aure, buƙatar ka kawai a ce in mutum ne mai son fashion, a ce wance kyakkyawa ce ko 'yan masu kuɗi ce ko fara ce ko kaza. Waɗannan abubuwan a ce shegewa ne.
Haka.
Idan kuma kai aure ka samu gogayya ta rayuwa da addini, akwai factors ɗin da kake kallo. Dole za ka kalli addinin yarinya, dole za ka kalli ɗabi'unta, dole za ka kalli tana da abun yi, saboda ko da wani lokaci abin da yake damun a mu ma'aurata shine ba wai Allah shi yake da rayuwar ɗan adam. To amma da ba addinin Musulunci baya kallon ɗan adam ya miƙe, to da ba zai ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu.
Haka.
Da addini baya ganin ɗan adam ya miƙe, da ba zai ce walladina jahadu fina To ba zai kalli wannan ba.
lanahdiyannahum.
So dole kana neman materialize mace. Ina ce materialize, ni ba irin na yan boko nake nufi ba, wai mai kuɗi wacce za ta ɗauka ta baka. I don't need anything from any girl. Ni ba na buƙatar komai daga gurin kowace mace, amma a ce tana da sana'a, ko ta Allah ta kasance ta iya sana'o'i, ‘ya'yanka ba su gayyara ba.
Haka. To malam, mu koma wancan batun.
To wancan al'amarin, to kin ga abubuwa ne da mu masu aure muke kallon sa, waɗanda su marasa aure ba sa kallon sa. To idan ka ce kuma ƙarshe ka ƙara ba mace mataki na uku, umarni. To a cikin umarni zai zama abubuwa guda uku. Ko dai ya kasance saboda kai ɗan bala'i ne, ɗan masifa ne, yarinyar ta dawo tana jin tsoron ka. Duk yayin da ɗan adam kuma yake jin tsoron ka, yana iya yin abin da ba ɗabi'arsa ba, ba halayensa ba. Ko kuma ya kasance Allah ya jarabce ta da sanka. Duk mutum mai matsala, disturbance mutum, kamar ɗan giya, ɓarawo, za ki ga Allah yana jaraban matansu da sansu.
Haka sosai.
Ban sani ba malama su ko kin taɓa wani tunani, za ki ga a cikin gida idan aka ce ga Hafsa mutum ne kirki ce, ga wani mutum ne kirki ne, za ki ga wani wanda yake gaba ɗaya yayi tasha, za ki ga an ɗauki soyayyar duniya an ɗora masa. Na taɓa tattauna da iyaye da yawa, suka ce min ai abin da ya sa Hafsa ta zama mutum, ita take nuna mutane, take wa'azantar da mutane, take ba mu da buƙata akan damuwa da wannan, mun yadda da ita 100%.
Kwarai da gaske. Tana faruwa mana.
Shi kuma wancan kullum ƙoƙari ma ake zama da mutum.
A da shi kan hanya.
Da haka shi yasa ana mai wani abu wani lokacin ba wai an fi son shi ba ne ba, ƙoƙari ake samu ingantaccen rayuwa kada rayuwarsa ta zo ta lalace. To zai iya kasancewa wannan san da take maka, mata idan suna son mutum suna iya masa komai a rayuwa. Wallahi malama Hafsa, duk yanda kike ganin nagartarki da kwalitinki, duk yanda wancan take ganin nagartarta da kwalitinta, duk yanda kowace mace take ganin nagartarta da kwalitinta, tana iya wannan dattakon ne ƙarƙashin jagorancin abubuwa guda biyu: tawfiqi rabbani na muraqaba ilahiyya da take da shi. Kin gane? Da Allah yake mata.
Ma'ana kamar a ce wani tsoro ko ƙarfin zuciya da Allah yake taimakonta
Ƙarfin zuciya da Allah yake sa mata, da yake sa mata a kansa, da kuma ilimi da tunani da hangen nesa da take kallon kan ne kaza bai dace ba, in ne kaza na zubar da kima ta kuma mutunci. Amma ba mutum mai rauni a duniya in yana son ka irin mace. Misali, zai iya kasancewa wannan umarnin da yake bata, ya buƙaci yana so ya lalata da ita.
To tunda tana jin tsoronsa ko tana son sa, dole za ta yadda. Akwai mata da yawa za ki ga mu da muke karanta wasiƙunsu, Allah yana ji. Za ki ga mace ta ce, "Malam, saurayi na yana rungume ni, yana taɓa min mama na, yana kaza. Wallahi malam, bana so, amma saboda ina son shi bana son ɓacin ransa, na kasa gaya masa. Da Allah malam, wace hanya zan bi?" Idan har dan adam ya fitar da wani sirri na rayuwarsa yake neman shawara, to abun yana damunsa, baya zama mai farin ciki.
Sosai sosai.
To in yana son abun, ba zai nemi shawara
Ba zai nema ba, ba zai nema ba.
To wannan umarnin sai ya sa mace ta samu rauni, take jin tsoron mutum. Wani lokacin ma ya kira ta gurin da bai kamata ba. Za ki ga ko a fina-finai, idan actor ko boss, yarinya tana jin tsoronsa, za ki ga ta zama engage akan wasu abubuwa na laifi.
Barna.
Barna.
Haka.
Saboda tana jin tsoro. Akwai matar da ta taba gaya min wani abu guda ɗaya. Ta ce mu, "Malam, ni mijina in dai ba mutuwa yayi ba, to bana tunanin duk zaluncin da yake mun zamu iya rabuwa da shi, saboda na san shi mutum ne mara imani, zai iya na auri wani ma ya kashe wancan din ma ya kashe ni.
Hasbi Allah.
Shi akan abin da yake so zai iya komai a rayuwarsa. Ni kuma saboda bana so dalilin Haka na yadda ni a rayu da shi haka."
wani ya cutu. Allah sarki.
To irin wannan, to sai kasance Malama Hafsa ta yadda ta bayar da kanta,
Hasbunallah.
ko da ba ɗabi'ar ta ba ne da halayenta.
Kawai saboda ta kyautata masa.
Ai mafi yawanci, ba wai dan ka a ce kuma yau na kare mata ba, mafi yawanci 'yan mata da zawarawa da matan aure da suke samun kansu a cikin irin waɗannan abubuwa, da yawan su ba ɗabi'ar su ba ne ba. Wasu dalilai ne suke sa ita mata aure yawanci, ko dalili na rayuwa, kamar hadisin Riyadus Salihin, mijinta ba shi da shi ko ba shi da lafiya, iyayenta ba su da shi, Da haka dole tana kallo da aurenta za ta ba da kanta izina da ita.
Ta rasa yadda za ta yi, ba mafita.
Ba wai dan tana so ba, na ce ta yi daidai ba. Umma, kafa wani kafa yawa ta ce to, mala ya ce tunda ya shiga babu larura.
Yayyanka ko a ce kaza kaza ko mala ya ba da kariya.
Ba haka ba ne ba. Wata kuma budurwa, saboda wato pressurizing, ban san ya zan iya kiran abun da
Ma'ana kamar an takura haka.
Takura. Allah ya saka miki da alkhairi. Kar ku je ku mun yankuwa fa irin na Hausa Hausa da ku ce malami ya kasa faɗa Hausa ba. Wato abin da ya kamata mutane su gane, umma, akwai lokutan da kake iya faɗa wata kalma. Shi yare da na tauna da wani dakta nake magana da shekaran jiya, nake cewa ni wannan yan wasan wasan da ta ce ban san ya zan ce abin da Hausa ba, ni ban kalli abin a matsayin wai iya yi ba.
Ba iya yi ba ne ba malam, ai wasu ne ba sa fuskanta.
Kin gane, kalmomi suna zama a bakin mutum ne wanda yau da kullum yake amfani da su.
Sosai sosai malam, sosai.
Wallahi Malama Hafsa, akwai abin da zaki faɗe shi yanzu aka ce ki ba da labari, kar ki sa kalmar Larabci da Turanci, za a baki miliyan 100, ba maki inda zaki ba da labari minti 10 ba ke ci kuɗin ba. Saboda akwai wanda Akwai wanda muna primary aka tashi ma aka ce duk wanda ya ba da labari a lokacin da bai 5,000, 5,000 din ta kai 50,000 yanzu, ta ma fi.
Gaskiya dai malam, zai wahala. Ya kasa.
Aka ce kawai kwatance kawai ake so. Wani ya ce in ka miƙe nan straight, sai a ce zauna.
Ka faɗi.
Eh, wani ya ce sai ka kwana, sai a ce kama zauna. Duk yawanci wani a ce
Kalmomin to ai sun kuma malam, ni abin da nake ga shi, ka san yare da ba kan a ce mun sauka da kan layin da muke yi.
Ba mu sauka ba.
A shi yare yana da wani abu, ai duk yaren ma da baya aro ai baya ci gaba.
To kin gani yanzu misali, eh, dai ka ce in ka miƙe sambal sai kai kalankuwa, wanda da yawa yanzu mutane ba su faɗa wani ba.
Baya ci gaba. Kalan kuwa kwana kenan.
Kwana kenan.
To fa.
To za ka ga shatale tale shine round about.
To Allah ya sa mu dace.
Irin waɗannan abubuwan suna zama engage, sai yarinya ta zama saboda tana jin tsoron sa ta fifita maslaharsa akan Allah da iyayenta.
Sharrin so kenan.
Idan kika samu 'yan mata ko zawarawa waɗanda aka yi musu ciki, ma'ana wanda ba shi ke cewa cikin shege, idan kika ɗauki kaso 50 cikin 100, da wahala ki ga tsabagen sha'awa ne ya sa mace ta je ta mata wannan abu. Ba na ce babu ba. Umma, ki ga wai tsabagen sha'awar ta fi ƙarfinta ne take
Ta kai kanta.
Za ki ga akwai wacce soyayya ce, tana son mutum, ya ce in bata yadda ba ba zai aure ta ba, ita kuma ta samu wannan irin tsangwama ɗin daga gidansu, to dole za ta yadda da shi. Akwai wacce matsala ce mushaqqatul hayat.
Talauci ko kuma rayuwa.
Talauci, Rayuwa. Mahaifiyarta tana ba ta da lafiya ko babansu ya mutu ko waye da waye. Akwai wacce aurenta za a yi saboda tana so ta rufe ta yi kwaba ɗin wani matsalar su, babanta ko ba zai iya mata kayan ɗaki ba, ko ba za a sai mata fridge da keken ɗinki ba, ta yadda ta je ta wani abu. Akwai wacce yanayi ne na rayuwa, Ƙawayenta suna yawan anko, ba ta da kuɗin da za ta iyayenta ba su da shi.
Duk dai dole dai akwai wani dalili.
Akwai wacce kawai waya ce za ta ga duk ƙawayenta an zo makaranta, wanda za ta ɗauko wayan nan mai ido uku, dujal ɗin nan, ta waye, ita kuma ba ta da shi. Wannan abin sai yake dinga damunta. To there is a lot of issues da yawa. Kuma idan kika ɗauki kaso 100, in fact za ki samu kaso 97 wani dalili ne yasa suke yin zina, ba tsabage. Kaso 3 ne na sha'awa. Kawai mace a ce tsabagen ta ci ta ƙoshi, ta ci ta da kai, ba ta da matsala komai, amma ta rasa mijin aure, da haka take inviting ɗin namiji zo ya lalata da ita.
Akwai wahala. To malam, mu koma kan wancan batun. Wasu zaka ga mazan suna cewa ai in har misali mace ba ta iya jin maganar su a lokacin da suke waje, to zaka ga sai su ringa cewa ai ko aurenta ne ma ba za ta ji ba. Misali, akwai wani incident da aka taba bani labari, shi yana santa, bai kai kuɗi gidansu ba, bai yi komai ba fa. Sai ya zamana za su je unguwa ita da mamanta, sai ya ce mata zai zo. Da ya ce zai zo, ta ce to ai ka riga za mu fita da mama. Sai ya ce to ai shi kowane ne shi gaba yake da shi, saboda haka dole ne a amsa masa, shi ya zo, in ya so ta ba su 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 tafiyar su. A wannan abin sai ya zamana da ke Allah ya sa tana da ɗan zurfin tunani, sai ya zamana kawai ta gwammace gara su yi rigima da shi da ta saba umarnin mahaifiyarta. To kaga mala, irin wannan ana samun irin waɗannan abubuwa, sai ya ce to ba ta ji, ta raina shi ko wani abu makamancin haka. Malam, ya abin yake?
Wato duk matar da za ta auri wani namiji, sai ya kasance baya girmama iyayenta, baya ganin darajarsu, har yana ganin uwar da ta haife ta, ta ɗau cikin ta wata 9, ta haife ta, ta yi shayar da ita shekara 2, wahan ala wahan, wa fisaluhu fi amai, amma yake ganin ya fi uwarta, ya fi babanta. To wannan ba mijin aure.
Bai ma aure ta ba.
Bai ma ko ya aure ta ma ba mijin aure ba ne ba. Saboda shi da za ta gaya mai ta babarsa da babansa, ai ba zai yi ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kaga ai son kai, ka san wani lokacin mara akwai selfishness da malam baka so in faɗa, amma wani lokacin nakan kawo wannan saboda a samu balance.
Zan so kike cewa in zaki magana kike cewa wasu.
wasu Ai haka da ma zan ce malam.
To ai wani lokacin malama sai ga kin diren mike ne akan maza.
A ni na isa malam, ni na isa. Iyayen namu, yayyan namu, yan uwan namu masu kula da mu.
Abin da yasa ba na so ya zamana a ce kin hau tsarin, ba na ce zaki ba, na san ba zaki ba, irin namiji tuwon kaya mai allura.
Wane mutum?
Wato abin da yake faruwa shine, Malam Hafsa, yanda kike ganin a cikin mata ana samun mara kirki, mara mutunci, mara addini, mara tsoron Allah, haka a maza ma za a samu.
Sosai.
Ɗabi'a ce.
Sosai.
To abin da nake so masu kallo da sauraro su fahimta shine, ba zai yi dan namiji wani ya yaudari yarinya, ya mata ciki ko ya mata kaza, a ce duk namiji haka yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai ba zai yi ba.
Idan mutum yana so ya alƙalanci, sai ya kalli mahaifinsa, wani irin riƙo yawa mahaifinsa.
Shikenan.
To haka kuma za a samu namiji azzalimi. Kawai illa iyaka abin da na sani guda ɗaya shine a ɓangarorin guda biyu, in aka ce ga mace azzalima, ga namiji, hukumar namiji ta fita mace. Na san wannan ka'ida. To Malama Hafsa, idan har mutum zai ce wa mace ya fi babanta da babanta, to ai ina ganin wannan ba mijin aure ba ne ba.
Gaskiya.
Saboda mutumin da ya deny ɗin cewa ya fi babanta da ta ɗau nauyinta, ya fi babanta da ɗau nauyinta, shi ba da yake duk wannan maganganun, bara mu ba da impact amma side effect, da zai kama ta da namiji tana zina da aurenta, sai kuma ya sako ta ta dawo gidan iyayen.
Haka.
To ai in yarsa ce a gidanta zai masa.
Kwarai kuwa.
Ai ya kamata da ya kamata da laifin da ya ce to ba aure tsakanin mu, amma a nan gidan zaki zauna, a nan kuma in zaki aure ni zan aure da ki. Ko kuma tunda yanzu akwai alakar sha'awa tsakanin mu, to zan sai miki gida an kama miki, baki kuma gida ba zan baki kayan abinci har ki samu jiki aure.
Ba zai yi.
Kuma zan rufa miki asiri, in an tambaya in ce kawai ba na son ki ne yanzu, kawai shi sa ne miki ma haka. Amma saboda ba babanta ba ne ba, babanta ba ne ba, zai fito ce karuwa ce, yar iska ce, ba ta da tarbiyya. In ya ga dama ma ya zazzagi iyayen, ya ce marasa mutunci a gidan marasa tarbiyya. So ko ana so ko ba a so, sai da a koma wannan babin da na faɗa na baya. Shi kuma wannan babin da na faɗa na baya babi ne da yake nuna al'amru bil ma'ruf, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ko ana so ko ba a so, dole a kuma babi na baya, babin da yake nuna al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan kuma ko ba budurwarka ba za ka iya mata. Idan an ce ka ce wance ba ta jin maganar ka, ba ta girman maganar ka, Ba ta ganin darajarka, ba ta ganin kimarka. Abin da ya kamata ka fahimta guda ɗaya shine, abin da take yi ya saba maka ne ko Allah ya saba? Na san amsar dai dole ta zama ɗaya biyu ɗaya.
Haka.
Ko dai ka ce eh, ni ta sabawa. To kai waye kai addini? Sai ta ce eh, ka ce Allah ta saba. To dama inda Allah ta saba ai bata canja ka aure ta ba.
Gaskiya ne. To kenan masu cewa za a je unguwa sai an gaya musu.
To kenan Ba hakkin su ba ne ba.
A lokacin da yarinya take waje.
Har lokacin da ka kawo kuɗi.
Ko kuma a kai ga abin da kake so shi za ka yi.
Har ranar bikin ku Ai ba Ranar da aka ɗaura mata aure shi ma ranar cewa ake an ɗauko ta amana
Har sai an ɗaura mata aure. An baka.
Haka ba daidai ba ne ba, ya kamata
To malam, kafin mu kulle wannan a gurguje, mu dan shigo da wani abu kaɗan. Malam, akwai mata suna ta complain akan wani abu. Ban sani ba daidai ne malam zai kalle shi ko ba daidai ba ne ba. Za ka ga akwai mazan da suke cewa wai har ƙungiya ma suka yi, Stingy Association na maza. Ma'ana wai masu dunkula hannu. Ba mace za ta yi wa namiji hidima, wani abin yana ta yawa, yana ta yawa, yana ta yawa. Wani kullum in zai zo sai ya ce ta yi mishi girki. Kayan nan kayan babanta ne, babanta ya siyo ya kawo ya ajiye, amma kullum zai zo zai ce ta yi mishi girki. Idan wani abu ya faru zai ce kaza, za ta yi ta kyautata mishi, za ta kyautata mishi, amma fa shi bai iya wannan ihsanin ba. To da haka da haka kuma wata rana idan zuciyar yarinya mara kamar mai rauni ce, ko wataƙila ba ta sana'a ko wani abu makamancin haka, sai ta zo ta ce masa ya mata wani lokacin. To daga nan kuma sai a fara samun matsala, sai ya ce ta cika roƙe-roƙe. Shin malam, ya kamata alaƙar a gurguje cikin 'yan mintuna, ya kamata wannan alaƙar ta kyautatawa tsakanin masoya ta kasance?
Na farko dai, Allah subhanahu wataala ya ce wa ahsinu inna Allah
yuhibbul muhsinina. Haka.
Ku kyautata domin Allah yana kyautatawa, yana son kyautata, yana son masu kyautata. Sannan Allah ya ce lilladina ahsanul husna Wa ziyada.
wa ziyada.
Waɗannan da suka kyautata za a kyautata musu amma za a ƙara musu. Sannan Allah ya ce wa hal jazaa'ul ihsani Illa al-ihsan.
illa al-ihsan.
Ya akwai abin da yake sakamakon kyautatawa bayan kyautatawa, ma'ana akwai wanda ya kyautata, akwai wani sakamakon da mai bayan kyautatawa. Ai kyautatawa da ita ce za a yi.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da yake
Kuma ku malamai kuke cewa jibilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa ilaiha.
da haka ita Zuciya an gina ta akan san mai kyauta mata.
Haka.
Wannan magana ce ta Larabci, ba hadisin manzo Allah ba. To yayin da mutum yake ruwa, to abubuwa guda uku za su faru.
To malam, a gurguje saboda lokaci na hararar
Na farko, Allah baya son masu ruwa. Kuma manzo Allah ya ce 'yan wuta ne.
Mai rowa.
Eh.
To mai rowa kai din mai rowa, ko mace ko namiji.
Ya ce, Bakhilun wala mannanu.
Subhanallah.
Ba zai shiga aljanna ban ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Marwaci mai ruwa.
Me hannu.
Mai Hannu. Kuma sannan duk lokacin da kake kyautata wa mutane, ba ma wacce zaka aura ba, to wannan gada ce ta samun arziki da Allah zai buɗe maka gaba.
Haka.
Wanda duk yake taimakon mutane, Allah ba zai taɓa kunyata shi ba.
Sosai wallahi malam.
To da haka su waɗanda za su yi aure, yayin da kake kyauta mace, ka sai mata hijabai, kayan kwalliya da waye, kamar nuna mata kake kar ta kula kowa, ta tsara mutuncinta da waye da waye. Wannan ne ma zai iya baka dama inda za ta yi wani abu na karɓar wani kuɗi a gurin saurayi, za ka iya mata
Ka tsawatar mata.
Ce wanta me kika rasa a rayuwa? Duk lokacin da ka an ce wani me ban maka ba, to an ƙware.
Gaskiya ne.
Amma in ba a masa ba zai ce wallahi matsalar rayuwa ce ta sani haka. To in kai ce matsalar rayuwa ce, dole a bai hanzari. Rabbana la tu'akhizna
in nasina aw akhtana.
Da haka dole idan mutum yana so ya samu soyayya ta mace, dole ne ya kyauta mata. Kuma Allah ya ce liyunfik
zu sa'atin min sa'atihi falyunfiq mimma ataahu.
wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq. Ba zai bai ni yanzu misali a matsayina na Nura, ni malamin Islamiyya ne da jami'a da waye, a ce mijin malama Hafsa kowa idan ya sai mata mota in ce ni ma sai ne wannan, ba zan iya ba. In kana da budurwa, saurayin ta je so mata shawarma ta 100,000, kai kuma ka so mata kifi na ₦500 ka kawo mata.
Sosai.
Ita kyauta, duk wanda ka ba kyauta, daga cikin waɗanda suke samun aljanna akwai juhudul muqil, ƙoƙarin marashi, mutumin da bai da shi amma yake ƙoƙarin sai kyauta, wannan yan aljanna ne, ji manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Juhudul muqil. Da haka wa ahsinu ba daidai ba ne ba.
Kuma malam, ni abin da kullum nake gani, duk lokacin da aka yi wa wani, ba wai ma sai tsakanin iya saurayi da budurwa ba, duk wanda ka kyautatawa, kai masa wani abu na kirki, ai kana kamar kana siyan soyayya shi ne.
To ai sa Laraba suka ce ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum.
Haka. Haka.
Fadala masta'abadal insana insanu.
Haka ne.
Ka kyautata mutum sai ka mallaki zuciyarsa. Da yawa kyautatawa takan mai da ya zama bawa.
Kwarai da gaske, malam.
Duk mutumin da kake kyauta masa, to za ka iya siye zuciyarsa gaba ɗayanta. Da haka kyautata ba da Burgewa
To ba burgewa bace ba dai wa'annan masu cewa wai a dunkula hannu kar kai kyautata mace. Ka je idan baka kyautata mata ba, wani zai can yana nan zai kyautata mata ya kasa ka.
Ya ƙwace soyayya ba.
Wallahi malam, kasa shi zai yi saboda ka sai ba wai mata ne malam, ana cewa mata son abin duniya ne da mu.
Duk dan nan
Wallahi kai ma kana so a kyautata maka. Idan aka yi maka wani abu na alkhairi, ko me kake da shi kuma ko me ka mallaka malam, in dai aka yi maka wani abu na alkhairi, no matter how little, haɗa ɗan ƙarami ko ya yake, zaka ji zuciyarka ta yi fari kuma abin ya burge ka, kuma wannan mutumin ya ƙara mutunci da kima idan ka so. Bare kuma wanda kake so, idan ka yi mata menene aibu? Ke ma idan kin yi masa menene laifi? Da ke da shi so kuke ku zama ɗaya. Kuma ko da yaushe ita rayuwa so ake a ringa kyautata wa juna, malam.
Kwarai da gaske.
Sai zaman yayi tsawo.
Kwarai da
Sai a ringa jin juna, sai a kowa ya ringa jin cewar wane matsalarsa ta wace, wancan matsalar ta wace.
Kwarai da gaske.
Ba a ce mata su ringa roƙo ba ko saka rai akan abun mutane. Hajiya, ki nemi sana'a, ki ringa sana'a ke ma, ba kullum a zo a baki ki karɓa kina washe baki ba. Ke ma ya kamata a ce wata rana kina ɗan siya kina bayarwa. Ka san malamin mata suna tunanin cewar su kullum sai dai a kawo musu.
A inda mutum yana da hali ai yana da kyau.
Yau ɗan turaren nan siya ki bashi, ɗan agogon, ba wai sata amsa nake ba ku ba fa, amma dai kyautata tana da kyau.
Ya ɗan kyautata.
Dan agogon nan, dan abubuwan da maza suke amfani da shi. Wallahi mala, akwai wanda ya ce akwai wata sallah da wata budurwar shi kafin ya aure ta, sun yi aure yanzu, ta haɗa mishi wasu kaya. Ya ce kawai irin surprising ɗinsa ta kamar da sance da Hausa.
Bazata.
Yawa, ba zata ta yi mishi. Sai kawai ta kirawo shi ana igoba sallah. Da ya zo kawai sai ta miƙa mishi wata jaka. A cikin jakar ya ce wallahi takalmi ne da hula da turare da agogo. Kawai ta siya mishi ta bashi. Ya ce har abada ba zan taɓa manta da wannan abin da ta yi min ba.
Ya ji daɗi.
To ba ke ki zama jaka kullum sai dai a zuba miki ba. Kai kuma ranka ya daɗe, a taimaka. Ba wai soyayya tana buƙatar a ringa kyautatawa, a ringa ihsani a rayuwa.
Kwarai da gaske.
Yana da daɗi kuma yana ɗorar da soyayya. Allah ya samu dace malam.
Amin.
Allah ya taimaka, kuma mun gode da shawarwarin da aka ba wa 'yan uwanmu.
Amin. Allahumma amin.
Allah ya ƙara lafiya. Yanzu lokaci ne da za mu leƙa zauren mu na zumuntar mu a yau domin taɓa alli da ku, musamman a shafukan sada zumunta. To daga cikin a malam maudu'an da muka ci za mu kwana akan su, akwai wani wanda muka ɗauko shi daga shafin Arewa Diary, inda take cewa: "Assalam malama, fatan kin tashi lafiya." Namiji ne ma ya ce: "Malama, muna soyayya da wata ƙawar cousin ita. Ina matuƙar ƙaunarta sosai. In fact muna son juna ta yadda ni ma tsoro soyayya ta fara bani. Dan fatar mu a kullum shine mu ga kawai an sa mana date na aure. The problem here is that wallahi tun ba mu fara soyayya da ita, cousin nawa ta taɓa faɗa min cewar ƙawarta ta taɓa yin ciki kuma ta yi abortion. Amma ni ban taɓa nuna mata na san da haka ba. Kullum sai na tuna cewa abortion ta yi. Kuma aure muke so mu yi, kuma wallahi ban taɓa kusantar mace da aikata zina ba. Matsalar shine ko da mun yi aure, na san dole ne ba zan iya manta cewa ta taɓa yin abortion ba. Kuma ni gaskiya alhamdulillah I was raised by respectful iyaye. Please, ina neman shawara."
To na farko, mu ɗaliban ilimi, idan za mu kalli abu muna kallon sa bil aqal wal insaf. Kallo na hankali da kuma tunani. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wani abin da ƙawarta ta iya faɗa, mata akwai yarfe, akwai shari, akwai ƙage. Na taɓa faɗa a cikin shirye-shiryen mu nake cewa ko budurwa kake so in suka taho su biyu, idan kana so ka samu abin da kake so, sai dai ka sa abokin ka ya janye ma ɗaya. Ya je ya ce yana son ta ko da ba son ta yake ba. In ba haka ba, idan ba haka ba, idan ya tsaya ka tsaya kana magana, mun ce ki to mu tafi, ni ba yar iska bace ba, an ce fa kan mu tsaya, ki daina kula ba, za ta dinga abubuwa da irin waɗannan abubuwa.
Saboda dai ka samu ka gina.
Mata suna da irin waɗannan matsalolin. Na farko bincike za ka yi.
Binciken da za ka yi, abubuwa guda biyu za ka yi. Pray and investigate. Ka gaya Allah, ka ce, "Ya Allah, ni ba mutumin banza bane ba, kuma bana cikin mutanen banza, kuma na san kai adalin sarki ne, ba za ka aura min fasika ba ko mazinaciya. Ya Allah, idan yarinya nan tana da boyayyen wani al'amari, ya Allah, ina roƙonka ka bayyana min shi cikin ruwan sanyi. Ya Allah, idan abun nan da aka faɗa ƙarya aka yi mata, ƙage ne, ƙazafi ne, Allah ka kawo wani dalili da zai sa cikin ruwan sanyi a warware matsala," saboda za a iya bincike a tabbatar da magana kuma ƙarya ce.
Ƙarya ne, haka.
Subsequently, ba laifi bane man ka aure ta.
Ko da a ce hakan ta faru da ita.
Ko da a ce ta yi abortion, Ta zubar da ciki. So she was repentant to Allah. Yawanci la ya'riful islam man la ya'riful jahiliya. Ba wanda ya san zaƙin musulunci sai wanda ya zo lokacin maguzanci. Ita mace in ta aure miji, ta san wata aura. Daga lokacin da take da wani tabo a cikinta, to za ta yi ƙoƙarin kwaba duk wata gaba, sai ta yi ma biyayya da mata kirki ma ba ta yi ma biyayya ba.
Saboda tana tsoron wancan matsalar.
ita tsoro take kar Matsalar ta bullo, ta faso, ta kuma mamaye ta gaba gida. So wannan abun zai sa ta dinga taka tsantsan ƙwarai da gaske. Sannan kuma ta ƙara sanin halin maza, bayan da za a tana da auren ka ta kuma biye wani, in dai da ba a duniya ba ce ba, mara tarbiyya ce, mara kirki, ta ƙara biye wani, ta ƙara yadda da shi da auren ka. Kaga ta san halin maza, akwai yaudara da cin amana. Da haka ta ga ƙarshen yadda cin amana ya zama, da ya zo da ta mutu. Da haka yanzu za ta yi respecting, ta yi recognizing din aure. Kuma ta san Allah ya rufa mata asiri. Ba dan Allah ya rufa mata asiri ba, da yanzu ana kiranta da mai cikin shege, ko wacce ta yi cikin shege, ko wacce ta zubar da cikin shege. So wannan ba laifi bane ban ka aure ta. Illa iyaka illa iyaka kai addu'a, in alkhairi ce Allah ya tabbatar, in babu alkhairi, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi.
To Allah ya sa mu dace. To amin ya hayyu ya qayyumu. Da fatan a kai bawan Allah ka ji shawarar da malam ya baka, kuma zaka ci gaba da addu'a akan wannan al'amari. Malam, lokaci yana ta hararen mu, amma duk da haka za mu yi ƙoƙarin ɗaukar koda batu guda ɗaya ne da za mu tashi mu ɗora da shi a wani makon idan Allah ya kai mu. Wannan take cewa, "Salamu alaikum malama, please help me post, ina son shawara a wurin yan uwa. Yaya ta ce, uwa ɗaya uba ɗaya, na gane kamar ba ta yin sallah. Wallahi idan ka wuni da ita, duk wunin ba za ta tashi ta yi alwala ta yi sallah ba. Ban sani ba ko da daddare take jero su, oho. Babbar mace ce don 'ya'yanta biyar. Duk sanda zan je gidanta ko mu yi haɗuwa wani wuri mu wuni tare, bana ganin ta tana tashi ta yi sallah. Ko kowa ya tashi yayi, sai dai ki ga ta jawo wani abin tana yi, sai ta ce bari na gama wannan abin nima in tashi in yi. To kuma da kowa ya gama sai ta dawo cikin mu kenan dan ƙari."
She need pray.
Malam, wannan za mu ɗora wannan batun a wani makon idan Allah ya kai mu, saboda sha'ani na lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Haka nan za mu
Wannan akwai gaskiya. Masu kallon da sauraron mu, ku biyo mu, saboda akwai wasu bayanai da batutuwa da wasu addu'o'i da zan bayar duk wanda ya samu kansa a cikin wannan irin wannan yanayin. Akwai addu'o'i da shawarwari zan bayar da zai daina wannan abin har abada insha
To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma malam, dole ba dan mun so ba, haka nan za mu yi haƙuri mu naɗe tabarmar shirin a wannan mako. Kusan zan iya cewa malam, ai sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan alkhairi. Ina fatan Allah ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna. Hafsa kuma da take kare mata, Allah ya kara mata lafiya.
To amin malam. Malam, da ke ni ai duk da matan da mazan yan uwanmu ne. Malam, ai ka san muna girmama maza, saboda maza iyayenmu ne, maza yayyenmu ne, maza abokan shawararmu ne, komai namu masu ne. Saboda haka ai muna girmama su malam. Kawai dai ka san mutanenmu ne. Sai addu'a. A madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da dukkanin yan uwa da suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku, ni Hafsat Sani Muhammad a kullum nake cewa mu huta lafiya, sai wani makon idan Allah ya kai mu.